Na saurari wannan bidiyon ne sai na tuna lokacin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya zo Togo ne ya wannan bidiyon, ya yi wannan maganar kai. A cikin wannan bidiyon ya yi magana cewa suna so su kai Nijar wani mataki ai na girma da kuma girmamawa. Wato wani mataki ne suke kai su kai Nijar inda ita ma za ta zama farin wata sha kallo. Amma ya gaya ma 'yan Nijar wata kalma guda ɗaya wacce ita ce na so a ce dukkanmu muna kallo. Ya ce Nijar an mitittile Nijar ne cikin takardu. Takardu su ne suka yi ma Nijar illa. Wannan shi ne abin da ya fito a bakinsa, kuma iya fahimtar da na yi ma wannan maganar tashi shine yana nufin 'yan Nijar sai kun yi haƙuri, sai kun jure. Tafiyar mai tsayi ce, al'amarin mai girma ne. Kamun a zo irin matakin da kuke tsammani ko wuce matakin da kuke tunani, dole akwai wahala mai yawa. Wato wasu daga cikin 'yan uwa, ni fahimtar da na musu, kamar suna so a ci yanzu ne, a ci yanzu, a ci maza maza, in ji masu iya magana, wato a ci da sauri. Su ba sa tunani cewa abin da za a cin nan yana da zafi da za a iya samu a ci shi cikin natsuwa ko ba shi da. Amma da sun kwantar da hankalinsu a cikin wannan bayanan da ya taɓa yi tun lokacin da suka kama mulki, tun shekaran farko kenan, da su gane cewa ko tafiya ce wacce sai an ja mai ƙawo kwando, sai kuma an shirya mata da kyau, shiri iri uku: gaskiya da haƙuri da kuma juriya. Wannan duka dole sai kun sa su. Ku yi gaskiya, ku zama masu haƙuri a cikin tafiya, sannan ku jure. Abubuwa da yawa za su faru wanda rai yake so da wanda ma rai baya so, amma dai juriya da haƙuri su ne za su kai ga nasara, su ne za su kai ga nasara da ikon Allah. Wannan shine abin da ni nake so 'yan Nijar su kula.
To fa, labari da zafi zafin shi, rundunar juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun bambama wani jirgin ruwa a mashigar ruwan Hormuz. A cewar rahoton, jirgin ruwan ya yi ƙoƙarin wucewa ba tare da umarnin rundunar IRGC ba, suka yi amfani da makami suka tada shi. Amma daga cikin rikice-rikicen da ke faruwa a mashigar ruwan Hormuz, jiragen ruwan da suke wucewa ta mashigar ruwan Hormuz sun bayyana cewa za su bi umarnin IRGC. Amma a rahotannin da ke fitowa yanzu, rundunar IRGC sun bayyana cewa jiragen ruwan da suke makale a mashigar ruwan Hormuz sun bayyana cewa za su bi umarni sannan su wuce. Duk da cewa a farko jiragen ruwan ba sa bin umarnin da rundunar IRGC na ƙasar Iran suka kafa. Ƙasar Iran ta fara bambama wasu jiragen ruwan da suke wucewa ba tare da umarni ba. Biyo bayan haka ne ba suka amince da cewa za su bi umarnin rundunar IRGC na ƙasar Iran. A ta nan ɓangaren ko za ku cewa sojojin Amurka sun nemi haɗin gwiwa ta hanyar amfani da waya wajen rage rikice-rikicen da ke faruwa a mashigar ruwan Hormuz. Amma sai dai a rahoton da muke samu yanzu, rundunar IRGC ta ƙi amincewa da bukatun ƙasar Amurka. Sannan kuma sun ce ba wani haɗin gwiwa da za su yi tsakaninsu da sojojin Amurka. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu ku nisa da wayan ku, ku liking, ku share ɗin bidiyon nan. Duk abin da ya fito game da jamhuriyar musulunci, Isra'ila, Amurka, zan fito in sanar da ku. To fa, da zafi zafinta, domin yaƙi ya ƙarin caɓewa tsakanin Iran da Amurka. Yanzu maganar tattaunawa tsakanin Iran da Amurka sun aje shi a gefe, yanzu har-har da munanan barazana kawai yake biyo baya. Daga cikin manya-manyan har-haren da ƙasar Iran ta kai jiya da daddare ya ba ma duniya mamaki, domin sansanin sojojin Amurka da ke ƙasar Bahrain da Kuwait kwana ƙasar Iran ta yi tana bambame su. Haka fa ya biyo baya ne fa biyo bayan cewa sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya sun kaddamar da wasu hare-hare a cikin ƙasar Iran da kuma mashigar ruwan Hormuz. Sannan martanin da ƙasar Iran ta maida fa a halin yanzu shi ake magana akan shi, biyo bayan cewa ba iya jirage marasa matuƙa ta yi amfani da shi ba, har da makamai masu linzami. Kuma sannan duk da cewa kwana ta tana bambama sansanin sojojin Amurka da ke Bahrain da ƙasar Kuwait, sai da rundunar IRGC suka ƙara da zazzafan gargaɗi a sama. Daga cikin gargaɗin da suka yi, sun bayyana cewa duk wani hari da Amurka ta yi masu yana da nashi zazzafan martanin. Sannan kuma rahoton ya ƙara cewa idan aka kai masa hari guda ɗaya, sai sun ninninka har-haren da aka kai masu madadin guda ɗayan nan. Kamar yadda kuka sani, a halin yanzu ka ku nisa da wayan ku, liking, ku share ɗin bidiyon nan, domin yaƙin Iran da Amurka ya dawo sabo.